تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت على ايده.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan malama karamukallahu zai gabatar mana da kansa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arrafidi TV.
Ok, to alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yan uwa masu saurare da kallo, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan mun yi ne lafiya. Sunana Anas Musa, ina zama a Zaria ne, Kaduna State, Nigeria.
Masha Allah, masha Allah. So Malam Anas Musa ko?
Na'am, haka ne.
Kun taba zuwa irin wannan muhalli ne kafin wannan lokaci din a rayuwanku?
Eh, alhamdulillah, ina ganin na zo Iraki ya kai su biyar ko su shida. Ko kasa da haka dai misali.
Masha Allah, kuma kuna zuwa tattaki ne shi don Imam Hussein sai ku koma, ko kuna karatu?
Ina zuwa ziyara ne in koma.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah, kenan ya kai shekara 5 ko 4 kenan kuna zuwa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Masha Allah. So na san za ku iya gane yanayin wato ci gaban da aka samu daga lokacin da kuka fara zuwa zuwa yau. To ko za ku iya gaya mana wani irin ci gaba kuka gani da kuma karuwa da wato abubuwa da yadda suka canza?
Eh to, alhamdulillah, shi lamarin tattakin arba'in na Imam Hussein alaihi salam yana zama wani symbol ne, ban san yadda zan kira shi da Hausa ba.
Na'am na'am.
Wani irin symbol yake zama wanda hatta wanda suke inkari da abun a da, a shekarun baya, a watannin baya, a kwanakin baya, to yanzu sun zo suna fahimtar abin da buɗaɗɗiyar zuciya, suna fahimtar zalunci da mazlumiya da Ahlul Bait suka shiga, ko in ce suka wuce ta ciki. Sannan kuma fannin ci gaba, alhamdulillah, ana samun ci gaba wanda ba za mu iya faɗan shi ba yanzu da baki. Kamar misali, akwai wanda za ka ga mu da in muka zo nan ana mana kallon mu yan Shi'a ne kadai. To sai yanzu ana samun yan ɗariƙu, yan sufaye haka, har yan Ahlus sunna ma. Dan wasu daga ciki ba arba'in ɗin da ne yake kawo su ba, suna zuwa ne su ga abin da ake faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba ne. To daga nan kuma sai suka fara fahimtar irin yauwa, zahiri salon yadda abubuwan yake, to har suka karɓa kiran Imam Hussein alaihi salam.
salon yadda abin Masha Allah, masha Allah. Lalle wannan ci gaba ne sosai. So malam, ko za ku iya misali gaya mana kwaɗayin ku akan tattaki, wato abin da ya kwaɗaitar da ku da ya sanya kuke kashe kuɗi daga Najeriya, akalla mu ce sama da miliyan ko miliyan 1 ko miliyan 2 haka, ku zo ku koma duk shekara, kuma ba ku gaji ba, ba kuma fasa ba?
Eh to, shi lamarin Ahlul Bait alaihi salam, in kun duba za ku ga gaba ɗaya tawfiki ne.
Eh, gaskiya ne.
Babu wani wanda Allah ta'ala yake ba wannan tawfikin sai wanda yake da rabo.
Kwarai ƙwarai.
Akwai wanda mun basa a Najeriya suna da miliyoyin kuɗi, sun ninka mu ninkin ba ninkin ma, ba sa tunanin su zo su ziyarci Abu Abdullahi Hussein alaihi salam.
Sosai, sosai.
Amma haka akwai wanda mun taho tare da su yanzu, dan na iya sanin wanda sun yi ƙuri ne sun biya, kuma alhamdulillah zuwan su na farko kenan. Mun je ziyara Samarra, Kazimain, Mada'in, Najaf da sauran wurare. Duk inda muka je zaka ji suna cewa bi iznillahi suna komawa za su fara tara kuɗin da za su zo shekara mai zuwa. To kaga wannan tawfiki ne, da can ba su taba zuwa ba, sai yanzu Allah ta'ala ya kira su. To kuma yanzu suna jin cewa ma in ba su zo nan duk shekara ba kamar sun yi asara ne.
Lalle haka ne.
Lalle dai kam.
Dan akwai wani ma wanda yake cewa ya kai wajen shekara kamar 5 din, shi ma sai ya yi tayoyi, har wani lokacin har sai ya ma biya kuɗin, kuma daga ƙarshe dai sai ya ga an samu matsala, bai samu ya zo ba. Lallai al'amarin Ahlul Bait tawfiki ne.
Lallai dai.
To malam, me za ku gaya ma al'umma masu kallon mu dangane da wato abin da zai zama kwarara gwiwa ko kuma kwadaitarwa dangane da zuwa tattaki irin wannan wato munasabobin?
To ai wannan babban al'amari ne malam, dan ni dai gaskiya ban da wata kalma ko wani ilimi da zan iya yin wannan bayanin sai manyan malamai irin ku da su manyan malaman da suka jagoranci wannan tattakin. Domin shi lamarin tattaki, in ka duba za ka ga cewa ba lamari ba ne na jin daɗi. Duk wanda ya zo tattaki ya san ba ya zo jin daɗi ba ne.
Sosai.
Lamari ne na tafiya a kafa tsawon zangonni nawa, zarana, zafi. Yanzu ka kamar mu a waje za mu kwana yanzu haka. To amma duk da haka zaka ga muna ƙara shauƙin abin.
Amma insha Allah dai zan takaita a nan, malam, saboda lamarin babban lamari ne.
Eh, gaskiya.
Ni yanzu ma karambani nike ta ina ta surutu akan wannan lamarin, wanda duk wanda ya fahimci lamarin Ahlul Bait alaihi salam abu ne mai wahala, amma kuma kullun ƙara kwaɗaituwa muke, muna ƙara kashe kuɗi a kai.
Gaskiya ne.
Muna ganin cewa in jininmu na karke ko kwabonmu na karke zai ƙare akan wannan sabgar, to alhamdulillah rabbil alamin, kwalliya ta biya kuɗin sabulu insha Allah.
To malam, me za ku ce ma dangane da wannan tasha ta ma Rafidi?
Alhamdulillah.
Fata alkhairi da za ku yi mata.
Eh, gaskiya ne malam, wannan tasha ita kanta ci gaba ne. Da babu ita, da sai dai a ringa samun irin an ɗau hoto a yi posting da sauran abubuwa. To amma alhamdulillah yanzu gashi an samu channel a Rafidi TV, kuma Ga kayan aiki, ga komai da komai dai.
aiki, kamara.
Wannan sai ka ce a irin babban gidajen TV na dish haka da ake gani.
Masha Allah.
Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara girmama ladanku, Allah ya ƙara basira, ya kuma ƙara tofiki a lamarin mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Fatan yan uwa masu sauraro sun gamsu da wannan bayanai, kuma muna fatan mu ƙara ganin ci gaba a zuwan masu zuwa baɗe insha Allah ta'ala. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wayanda suka zo Allah ya mai da su gida lafiya, wayanda kuma ba su samu zuwa ba suna son su zo, Allah ya cika musu burinsu su zo, wayanda ma suke da fatan zuwa wato tun tala tala sai abubuwa dai haka dai, Allah ya yassara abin da za a zo din. Wannan shine abin da zamu ce. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Mun gode, Allah.
Insha Allah, insha Allah. Nasalukum du'a.
Insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akram kallah, fatan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, malam, fatan za ku gabatar mana da kanku a cikin wannan tasha tamu mai suna Rafidi TV.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka tambaye ni in gabatar da kaina, ni dai sunana Muhammad Baba Shu'aibu, kuma ni ɗalibi ne da nake karatu a Jami'atul Mustafa da ke Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Masha Allah.
A birnin Qom.
Masha Allah. So akramuka Allah, kun taba zuwa irin wannan ziyara haka kafin yau, kafin wannan lokacin? Kamar sau nawa?
Alhamdulillah, wannan shine shekara ta uku kenan ina zuwa wannan ziyara.
Masha Allah. To wani ci gaba ka gani dangane da al'amura da tun daga shekara 3 zuwa yanzu?
To alhamdulillah, ala ayi halin koyaushe ziyarar Imam Hussein alaihi salam tana ƙara faɗaɗa ne, tana ƙara yaɗuwa ne. Duk lokacin da ka zo sai ka ga cewa misali shekarar farko da na zo, da na dawo wata shekara ɗin sai na ga cewa shekara ta biyu ta fi ta farko da ta wuce. To haka nan kuma wannan shekara da nan sai na ga ita kuma wannan ita ma ta fi shekara da ta wuce. Saboda haka alhamdulillah an samu ci gaba ta yanayin abubuwa ta kowane fanni ka duba sai ka ga cewa daga yawan mutane ne, a yanda ake hidimta mutane ne, alhamdulillah an samu ci gaba mai yawan gaske.
Masha Allah. So malam, ko za ku iya kwadaitar da al'umma mai na kwadaitar da su dangane da shi irin wannan ma'atin din, wato zuwa ziyara ta Abu Abdullah, musamman tattaka 40 ɗin nan da ake zuwa, wanda za a ga ƙasashe da mabambanta an zo, ga yanan mutane kamar da makal masu kallo za su gana ta wucewa, kuma yanzu dare ne, wannan kuma shine ma rana na uku misali. To wani irin sajjawa ne ko in ce kwadaitarwa ne za ku yi wa masu kallo domin su ma su sa ko kuma su ɗaura niyya da haramar zuwa gaba da su a yanzu zuwa gaba?
Na'am. To ta janibin kwaɗaitar da al'umma akan su zo ziyarar yau 40, za mu iya cewa wannan abu ne wanda yake a ruwayoyi da yawan gaske an san muhimmancin ita wannan ziyara din ta yau 40. Saboda haka kar mutum ya ji cewa shi ba shi da wani abu wanda yake a nisan duniya kenan, kamar wanda suke gida Najeriya. Kar mutum ya ɗauka cewa shi yanzu ba shi da abin da zai iya zuwa ziyarar Imam Hussein. Na farko mutum ya yi addu'a, sannan kuma sai mutum ya yi shirye tanadi. Ko me kake samu, ka keɓe wani abu da zaka iya ringa ajiyewa da sunan wannan kana so ka zo ziyarar Imam 40 ne. Insha Allah idan ka yaka ka sa ɗan ba, to Allah zai taimaka maka ya baka nasara cikin wannan niyya taka, ya zama cewa ka samu damar yin wannan ziyara mai albarka. Saboda haka ina karfafar mutane da cewa duk wanda Allah ta'ala ya horewa ya ba shi dama, lalle ya zo ya ziyarci.
Imam Husaini a irin wannan lokaci na yau 40. Akwai tarin falaloli, akwai tarin lada mai yawan gaske, kamar yadda muka sani ga ziyara ta Abu Abdullahi Husaini alaihi salam.
To malam, bana da kuka zo kun samu ziyartar ko kawai ya tattake, kun samu ziyartar wasu wurare mabambanta mukaddisai haka?
Na'am, alhamdulillah, duk shekara idan muka zo muna sauka ne a Najaf. Muna somawa da ziyarar Amirul Mu'minin alaihi salam, sannan sai mu ziyarci wa'yansu gurare haka da ya kamata a kai ga kamar Kufa, Masjid Sala da sauransu. To duk wa'annan gurare alhamdulillah mun ziyarce su. Insha Allah yanzu muna sa rai bayan kammala wannan taro na yamma 40, insha Allah kuma sai mu tafi ziyara irin su Kazimain da sauran gurare insha Allah.
Kamar da kuka ji mun faɗa da farko cewa wannan tasha sunanta Arrafidi TV.
Na'am.
To me za ku iya faɗi da me za ku iya dan cewa da tare da ita wannan tasha?
To alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kullum muna ƙara samun ci gaba. A ta wannan janibin kaga an samu ci gaba. Muna da tashoshi da muka sani masu daman gaske, wannan ne ban taɓa ma jin sunanta ba. To ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku nasara wajen isar da wannan sako na gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
خليني بهالخدمة لا تحرمني النعمة، خليني أعيش.